وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sire mana haɗuwa a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, kuma a wannan safiya ta Alhamis, 30 ga watan Rajab a shekara ta 1446 lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 30 ga watan 1 shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. A yau, a ci gaba da karatunmu na littafin Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala, za mu tashi a babin alhajji wal umra, babin hajji da umra. An gama tsarki, an gama bayan an yi magana akan aƙida da tauhidi, kai magana akan tsarki, sai sallah, kai magana akan azumi, zakka, ko? Yanzu a cikin babin ibadat, su ne na arkanul Islam guda biyar, hajjin ita ce ta rage, sai kuma a shiga abin da ya shafi mu'amalat, kamar da tartibin littafin yake, kuma dai yadda malaman fiqihu suka saba jera littafansu. Darasinmu wannan shine na 200 ko daidai. Yawwa. Babun fil hajji wal umrati. Kafin mu je ga abin da malam ya rubuta, ya faɗi cewa wa hajjul baiti ko wa hajju baitillahi al-haram alladhi bi Bakkata faridatu. Ya fara da jumla ta mubtada da khabar. Yace hajjin ɗakin Allah shine Baitullah al-haram mai alfarma, alladhi bi Bakkata, wanda yake garin Makka. Makka ana kira da mimun, Makka ana kira da ba'un, Bakka, kamar da ke a cikin Alkur'ani. To sai ce faridatu. Za mu zo mu magana duka akan wannan insha Allah. Farilla ne. Kun ga jumla ce ta mubtada da khabar. Mubtada din shine hajju, akai idafarsa zuwa ga baiti, shi ma baitin mudaf ila mudafun ila lafzil jalala, kuma har yanzu aka siffanta baitin da alharam. Yawwa. Kuma aka faɗi inda yake, shine allazi bi Bakkata, dan ya bayyana mana duk wani ɗakin a wani garin ba wannan da yake Makka ba, to ba a haji zuwa gare shi. Shi yasa bayyana fito da wannan ɗin kenan. To sai faɗi kuma hukunci shine farida. To kafin ambatan hukunci, malamai sukan fara bayanin shi abin da ake so a tattauna a kansa, meye ma'anarsa. Kamar yadda muka saba, nakan ɗauko mana don fa'ida ta'arifi ko bayanin ma'anar hajji ko bayanin ma'anar kowane abu dai da za mu tattauna, musamman daga littafin Ibnu Arafa, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya da ya rubuta littafi mai suna Al-Hudud. Abinda ake nufi da Al-Hudud ɗin kuma dama shine ta'arifat, ma'ana definitions. Duk abin da yake zai bayyana maka duk wani abu da za a tattauna a kai, sai gaya maka abu kaza ma'anarsa a lugar Larabci shine kaza, ma'anarsa kuma a shar'ance Ma'ana a yaren malamai shine kaza. To shi lafazin hajji, asalin kalmar hajji ma'anarta shine alqasd. Almene? Alqasdu, nufata, ka nufi abu, shine ma'anan hajji. Hajjahu ay qasadahu. Wasu kuma suna cewa alqasdu bi qaidi takrar, tare da ƙaidin maimaitawa ba sau ɗaya ba. Ma'ana abin da ake, duk abin da kake nufatarsa, ka je ka dawo wata ran ka sake komawa, shi ake nufi da hajji. Duka a wannan lugar Larabci. Tunda kun ga Allah maɗauki ai dama ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi. Mathabatan, abin da za a je a komo, a je a komo, shine mathaba. A shar'ance, ma'ana a yaren malaman fiqhu, Malam Ibnu Arafa yake cewa alhajju yumkinu rasmuhu bi annahu ibadatun yalzamuha wuqufun bi Arafata laylata ashiri dhil hijjati wa hadduhu bi ziyaratin wa tawafin dhi tuhurin akhassu bil baiti an yasarihi sab'an ba'da fajr yawmin nahri was-sa'i min as-safa ila al-marwati wa minha ilayhi sab'an ba'da tawafin la biqaidi waqtihi bi ihramin fil jami'i. Kun taɓa ji wannan dogon definition? Ya faɗe shi da tsawo, kuma shi dama duk abin da ake kira ta'arifi, abin da aka ce ka yi defining ɗinsa, ka faɗi ma'anarsa, a dai na san ba wai sabon ilimi ba ne, tunda kun ga Ibn Arafa ya daɗe, ba mutumin wannan zamanin ba ne, ba boko ne kawai ya kawo maganar in za ka yi magana akan abu ka yi defining ɗinsa. Ilimi ne da ɗaɗɗe. Dalilin haka shine in kana so ka yi magana akan abu, ka shigo da duk abin da ya cancanci a ambace shi, ka kore duk abin da bai cancanci ya shigo ba. Shi yasa ake ce masa jami'an mani'an. Ta'arifi abin da ake so a cikinsa shine an yakuna jami'an mani'an, jami'an li kulli ma yastahiqu an yuzkar wa mani'an li dukhuli ma la yastahiqu an yuzkara fihi. Yawwa, ya zama ya tattaro duk abin da ya cancanta a faɗa, kuma ya kore duk abin da bai cancanta ya shigo ciki ba. Shine ma'anar abin da suke cewa in za ka yi ta'arifin abu, wato ka faɗi duka abin da in an ce hajji to wannan ake nufi. To kaga kuwa shi hajji yana da rukunai ko yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai. Yana cikin wurin da hakanan akwai wajibai. Ana ambatar farillai, ana ambatar wajibai, wasu wuraren a bambance tsakanin farilla da wajibi, duk saboda dai sun zo a cikin sunna da abin da malamai suka ga ya kamata a siffanta shi da haka. To kar mu cinye dai lokaci, mu bi zancen nasa kalma kalma kafin mu dawo cikin littafin insha Allah ta'ala. Yace yumkinu rasmuhu, za a iya bayanin ma'anarsa kamar a fito da shi fili, bi annahu ibadatun, shi hajji wata ibada ce, yalzamuha, abin da yake lazimtar a yi a cikinta shine wuqufun bi Arafata, tsayuwa da Arfa, ma'ana tsayuwa a filin Arfa, a ariyar da ake kira Arfa.
Ya fara da wannan saboda shine ahammu arkanil hajji. Ahammu arkanil hajji ba'da niyyati, bayan niyya, ko tunda dama dole kowane aiki sai da niyya, innamal a'malu binniyati. Nan bai faɗe ta ba saboda niyya mai ce ce? A babin sharaɗi take, ko? Yawwa, niyya a babin sharaɗi take. Shi kuma rukuni abin da yake juz'un min mahiyyati ash-shay'i al-mu'arraf. Wato in an ce abu rukuni ne, to ɓangare ne na ainihin shi abin da ake bayanin ma'anarsa. Yanzu aka ce rukunan sallah, da me kake farawa? Rukunai, abubuwan da sun riga sun shiga cikin sallar. Yanzu kaga niyya a zuci take, yawwa, farilla ce ko ka ce sharaɗi. Shi abin da yasa suka yi wannan, saboda shi sharaɗi suna cewa kharijun min anil mahiyya, shi kuma rukuni dakhilun fil mahiyyati. Me ma'anan mahiyya? Ainihin abu. Yanzu kaga da ruku'u da sujada rukunai ne a sallah, kuma a cikin sallah suke. Amma fuskantar alƙibla da tsarki, in babu sallah babu, ai, in babu tsarki ba sallah, in ba fuskantar alƙibla ba sallah, amma kuma ba a cikin sallah suke ba. An fahimci wannan? Wannan shine siffar sharaɗi dama. Yawwa, ma yalzamu min adamihi al'adam, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Mun taɓa wannan zancen can a wani lokaci. Yawwa, wajen ta'arifin sharaɗi. Shi ko rukuni, in abu an ce rukuni ne, to in ka kalle shi zaka ga ainihin a cikin gundarin abin da ake bayani a kansa ɓangare ne da kana cire shi to wani abun ya faɗi. Shi yasa rukunan haji guda nawa ne? Duk wanda ya haji ai ya sani ko guda huɗu ne. Dama shi yasa ma na nuna haka. Su ne rukunai. In an ce rukunai, tilas a same su, in babu su babu haji. Da ihrami shine shiga halin ihrami, ba kayan ihrami ba. Akwai kayan ihrami, akwai kuma halin ihrami. To halin ihramin shi ake nufi, wanda ya ƙunshi niyya, wanda take fara da zaka ce zaka kudurci a zuciyarka niyyar aikin haji ko umara, tare da me ka fara kuma labbaik Allahumma, ka ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, ko ka haɗe su, ka haɗa su in gaba ɗaya za ka yi. An fahimci dai wannan ko? To in kai wannan kaga ka shiga cikin niyya kuma ka shiga cikin ihrami. To wannan na farko kenan. Na biyu, tawafi. Rukuni, rukuni ake zance. To amma wannan tawafin? Ban ji ba. Hudu? Gudu? Oho, kudum, a ba kudum ba. Yawwa, tawafin ifada shine rukuni. Eh, shi ma nan kun ga shi yasa da ya zo kansa za ku je yadda ya faɗe shi, yadda dole ba za ka faɗi tawaful qudum ba, ba ka faɗi tawaful umra a ciki ba. Sai dai dole tawafin ifada shi yake nufi a ta'arifin. Tawafin ifada. Mun ji nawa? Uku. Ihrami ko da tawafi. Yawa, biyu kai. Na'am, da tawafi shine tawafin ifada. Sai kuma sa'ayi shine zirga-zirgar Safa da Marwa. Aje a fara daga Safa, aje Marwa, da dawo haka har ai guda bakwai. Na uku shine, ai na huɗu shine alwuquf bi Arafa, tsayuwar Arfa. Tsayuwar Arfa. To waɗannan rukunai ne, in ba su ba haji. Musamman kuma a cikin su kamar da za mu zo mu ji Arfa. Duk wanda ya rasa Arfa ya rasa haji. Alhajju Arafa. Arfa ita ce haji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo dai kan wannan da kuma tattauna malamai. To a nan sai fara ambatan alwuqufu bi Arafa.
Sai shi yalzamu ibadatun yalzamuha wuqufun bi Arafata, wanda tilas sai an yi tsayuwar Arfa lailata ashiri dhil hijjati. Sai faɗi lokacin, lailata ashiri dhil hijjati. Me yasa bai ce nahar da kuma laila ba, tunda ana zuwa tunda nahar? Saboda samun juz'in daren, an gane, shine farilla, shine tilas, shi wajibi ne, ba shine rukunin ba. Ana fahimta? Rukunin shine tsayuwar Arfar, amma lokacin ya kasu kashi biyu. Yawwa, akwai lokacin sunniya, akwai kuma lokacin wajibci. To lokacin wajibci shine juzu'in dare. Tilas mutum ya samu juzu'in wani ɓangare na dare a filin Arfa. Shi yasa ko ka je da rana, dole za ku ga ana tsayawa a filin, ba za a fita daga filin ba har sai magariba ta yi. To wannan tsayawa har magariba ta yi wajibi ne. Shi yasa ai malamai suke cewa in mutum ya bar shi zai yanka. In ya tsaya da rana sai ya fita kafin magariba, to arfarsa ta yi tun da ya zo filin Arfa, aikin hajjinsa ya yi, amma zai yanka saboda barin wajibin tsayawa har dare ya shigo. Daren kuma abin nufi faduwar rana, daga rana ta faɗi to kuma sai a bar wurin, saboda ba a nan za a yi sallar magariba da isha ba. Wannan kuma duk dai za mu zo kansa. Wuqufun bi Arafa lailata ashiri dhil hijjati. Sai ce wa hadduhu, iyakarsa da za a bayyana maka me zai shigo ciki, me ba zai shigo ba, ko shi tawafin shine bi ziyaratin, ayi ziyara. Shi tawafin da za a je a yi wanne? Na Arfa. Yawwa, sai shi bi ziyaratin wa tawafin. Ana kiran wannan tawafi dama na ifada, ana kiransa tawaful ifada, ana kiransa kuma tawaful ziyara, duk sunansa ne. Yau shi to ita yake nufi a nan da ya ce bi ziyaratin wa tawafin dhi tuhurin. Yawwa, ayi tawafi wanda yake da tsarki. Nan sawa'un tsarkin wanne ake nufi? Alhadath min alhadath alakbar wal asghar. Kuma dama aka samu al-akbar yughni anil asghar, haka ne? Yawwa, ma'ana dole ya zama mutum ba janaba tare da shi, to sannan kuma ya zama yana da alwala. Yawwa, shine abin nufi. Sai ce akhassu bil baiti, wannan tawafin ya keɓanci wannan ɗakin ne, ma'ana ba a yin ɗawafi a ko'ina a musulunci sai a ɗakin Ka'aba. Kun gane? In ka ji an ce ɗawafi, to a ina ake yin sa? A ɗakin Ka'aba. Ba a yi a wani masallaci duk tarihinsa duk girmansa. Ba a yi a kabarin wani malami ko da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a yin ɗawafi a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗawafi wurinsa ɗaya shine ɗakin Ka'aba. An fahimta? Shi yasa ya ce akhassu bil baiti, duk a cikin wannan definition ɗin. An yasarihi, ma'ana ya sanya ɗakin a gefen hagunsa. An gane? Shine ma'ana an yasari ta'ifi, ba an yasari baiti ba. An gane? Yawwa, dan ka kalli ɗakin inda mutum yake tsayawa, yaminil baiti ne, yasari ta'ifi. Haka ne? Yawwa, yadda mutum ke tsayawa, ya ake yin ɗawafi? Gefen daman ɗakin haka ake zagayawa, ma'ana gefen hagu na shi mai ɗawafi ɗakin zai zama, shi kuma mai ɗawafi yana daman ɗakin. To haka za a zagaya, ma'ana abin da Bature ke cewa anti-clockwise, ko? Ai haka kuke cewa ko? Anti-clockwise, kishiyar tafiyar agogo.
Agogo ya yake tafiya daga hagu zagayawa da yake yin dama ko? Yawwa, to tsawafi shi kuma ana yin sa kishiyar haka ne, daga dama ake ana tafiya zuwa gefen hagu, shine kuma kaga saboda ka sanya ɗakin a hagunka, to shine ke nufi da an yasarihi. Sab'an, sau bakwai, sau bakwai, dawafin guda bakwai. Ma'ana a je a dawo daga Alhajar al-Aswad, a tafi a sake dawowa inda Alhajar al-Aswad yake, kayi ɗaya sai ka sake har sai kayi bakwai. Ba'da fajr yawmin nahri, bayan alfijir na ranar 10 ga wata, shine yawmin nahri, ranar layya, ranar idi. Wannan kunga ya nuna mana wanda dawafin yake magana a kansa, shine dai dawafin farilla, dawafin rukuni kai, shine tawaful ifada, tawaful ziyara. Ana ganewa? Domin kaga tawafin udumi ga mai ifradi, tawafin umara ga wanda yake yin umara ko tamattu'i zai haji daga baya, shi kaga daga shigowar gari mutum yake zuwa ya yi shi. An gane? Wannan kwa kaga yayi tansisi, yayi nasi kurukuru, ya ce bayan alfijir din ranar idi. Ashe ba a yin dawafin ifada kafin alfijir na ranar 10 ga wata. An fahimci abin insha Allah. Yawwa. Wasa'i, to wannan atafi ne akan at-tawaf da sa'ayi. Kaga dai ma'anan abin da yake so ya faɗa maka waɗannan rukunai ɗin. Ya faɗi tsayuwar Arfa, ya faɗi dawafi, zai kuma faɗa mana sa'ayi. Duk a cikin ma'anar hajjin yake bayani. Yace was-sa'i min as-safa ila al-marwati wa minha ilayhi. Kaji larabcin manya. Was-sa'i min as-safa, ayi sa'ayi daga Safa sai ila al-marwati, zuwa Marwa, wa minha ay wa min al-marwati ilayhi ay ila safa. Saboda Safa namiji ne, Marwa mace ne a lugar Larabci. Sai isa ya ce wasa'i min as-safa ila al-marwati wa minha ay wa min al-marwati ilayhi ila safa. Shi ma sai ce sab'an, sau bakwai. Ma'ana me yasa ya faɗi wannan? Dan ya gaya maka ba zuwa daga Safa a je Marwa a dawo shine ɗaya ba. A'a, sai ya ce maka daga Safa ilal marwaci, sai kuma wa minha ilaihi, sai kai hakan sab'an, sau bakwai. An gane? Yau ma'ana zuwa daga Safa zuwa Marwa ɗaya ne. Yau ba za ka ce sai ka dawo Safa sai ka ce ɗaya ba. A'a, daga Safa zuwa Marwa ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu za ka ce. Yawwa, daga Safa ka koma Marwa uku, daga Marwa ka dawo Safa huɗu, daga Safa ka koma Marwa biyar, daga Marwa ka dawo Safa nawa? Shida, daga Safa kuma ka koma Marwa bakwai, ka ƙare. Kaga kenan farawa daga Safa, ƙarewa a Marwa. Wanda inda cewa kai daga Safa a tafi Marwa a dawo sai ka ce ɗaya, to za ka fara Safa ne ka ƙare a Marwa kuma sau 14 kai, ba sau bakwai ba. Ana fahimtar abu? Ga shi ko ya ce mene? Sab'an ba'da tawafi. Shi sa'ayin lalle ya zama ba'da tawafi. Wannan wata magana ce kuma, ya zama bayan tawafi. Sai ce la bi qaidi waqtihi bi ihramin fil jami'i. Wannan magana ita ma tana da muhimmanci. Ba tare da ƙaidin cewa sai wannan tsawafin ya zama da ihrami ba a cikin duk waɗannan. Duk jami'in nan yana nufin me? Yana nufin tawafi da sa'ayi, banda wuqufi da Arafa. Wuqufi da Arafa da ihrami ake. An fahimta?
Amma da tsawafin da sa'ayin ba lalle sai da ihrami ba. Shi na ran 10 ga wata. An fahimta? Yawwa, na ran 10 ga wata dama idan mutum ya yi jifansa a can Mina, kuma ya je aski, ko in ya yi hadaya ko ya ba da kuɗin hadayarsa, dama zai zo ya yi mai, sai kuma ya taho ya yi wannan tsawafi. To tun daga lokacin da ya jifan nan zai iya sanya kayansa na gida in yi aski. In yi aski sai kuma ya sa kayansa, sai ya cire wannan ihrami. Tun daga nan a Mina ya halatta ya cire wannan kayan ihrami. An fahimta? Yawwa. To kaga shi yasa ya faɗi cewa ba a yi ƙaidin sai da cikin halin ihrami sannan a yi wannan tsawafin da sa'ayin ba. Ana fahimta? Yawwa, saɓanin tsawafin umara ko da tsawafin ƙudumi, in mutum zai yi su, za ka ga tun da farkon shigowarsa gari ne da mai zai yi yana cikin halin ihrami, ba a yin su sai da ihrami. Ana ganewa? To wannan fa duk a cikin ta'arifi yake. Yanzu mun yi bayanin me ake nufi ne da hajji.
Za a iya aski tun daga Mina kenan?
Na'am?
Za a iya aski tun daga Mina?
Yi dama. Ran 10 ga wata ma? Daga Mina kana yin jifanka. Masu aski suna nan, ga shagunan aski ma a kusa. Kuma ka iya da kanka ko wani ya maka, duk za ka iya askinka. Kana yi, to a lokacin sai ka cire wannan kayan ihramin farare da kasa, sai kuma ka ɗauki kayanka na gida ka sa. In ma babu a lokacin sai ka iya saya. Za ga wani lokacin wani duk a nan zai saya ma kuma ya sa. Shikenan lokacin za ka taho maka kai tsawafi, to ba sharaɗi ne sai da wannan kayan ihramin. To shine malamin risala ke nufi a nan. La bi qaidi waqtihi bi ihramin. Yau ba a ƙayyade a lokacin yin sa'ayin ko tsawafin ya zama mutum da ihrami zai yi. Ana ganewa insha Allah. To wannan shine ƙarshen ta'arifi. Ita kuma umra, mai ake nufi da umra? Yace wal umratu lughatan, a lugar larabci an ce al umra az-ziyara, ma'anarta ziyara. Daga an ce umra ma'anarta mene? Ziyara. Hajji me ake nufi? Qasd. Ita kuma umra mene? Ziyara. Yawwa. A wastilahan, yaran malamai, in an ce umra, ibadatun yalzamuha tawafun wa sa'yun ma'a ihrami. Su ma shikenan rukunanta. Kun ga sai aka faɗi rukunai. Ibada ce wadda abin da yake lazimta a yi a cikinta abubuwa uku: tawafun wa sa'yun wa ihram, ma'a ihrami. Tawafun wa sa'yun ma'a ihrami. Tawafi da sa'ayi, amma a yi su tare da ihrami. Kun ga sabanin tawafi da sa'ayi na rukuni na hajji, wanda shi ba sharaɗinsa sai da ihrami ba. Insha Allah an fahimci yadda abin yake. Yawwa. To wannan shine abin da ake nufi da hajji da abin da ake nufi da mene? Umara. Don sai mu karanta littafin. Yace wa hajju baitillahi alharami alladhi bi Bakkata faridatun. Hajjin ɗakin Allah ko baitul haram alladhi bi Bakkata, wanda yake Bakkata. Yayi amfani da lafazin Bakkata saboda shine lafazin da Allah ya amfani da shi a cikin Alqur'ani. Makka ya kira ta mene? Bakka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lin-nasi wa hudan lil-alamin. Ko? Haka ne? Wa hudan lin-nasi kai. Na'am. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Yawwa. To sai shi alladhi bi Bakkata. Wannan bi Bakkata lafazi ne, ana Makka ana kiranta Bakka, ana kiranta mene? Makka. Duka luga ce. Nan ce luga ana nufin lahaja ce. Ana faɗar kaza, ana faɗar kaza. Duk wanda ka faɗa sunanta ne. Ka kuma abin da yake nassin Qur'ani ba za ka ce ba haka ba. Ko? To sai ce wannan hajjin wanda ake yi a ɗakin Ka'aba A Makka, don a cire kada mutum ya ce ya je hajji wani gari ba Makka ba. Ba a hajji a nufaci wani guri a je a yi hajji in ba ɗakin Ka'aba ba. Shi ne ma'ana. A ɗakin Ka'aba, wannan ɗakin da yake Makka, a nan kaɗai ake hajji. Ba a zuwa kabarin wani, ba a dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu a niƙi gari a tafi domin ibada a wani masallaci in ba shi, domin ibada. Yawwa, to ibada in ta hajji ce, wannan kuma takunu akhas, ba kowace ibada ba. A'a, ta hajji dai to ba a yin ta a ko ina, ita sai a wuri ɗaya, shine a Makka. Sai kuma vicinities ɗin Makka, wuraren da shari'a ta ambata, wanda yake ake yi, wuraren da suke wasu dakhilul haram, wasu kuma kharijil haram da ake ibada. Kamar Arfa, Mina a cikin harami take, amma Arfa ba a cikin harami take. Ana fahimta? Yau area da aka yi demarcating ita ce harami. Ina jin lokacin da muka yi Kitabul Hajji a Umdatul Ahkam, mun yi magana akan area da aka yi demarcating, har na ambata mana a zamanin yanzu daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ko shine abin nan inda ake cewa shine mene harami, daga jikin ɗakin Ka'aba har zuwa kan hanyar Jidda, in kai hanyar Jidda, ko in ka taho kuma nan baya wajen Masjid Aisha, wajen in kai hanyar Madina. To ko ina dai da hududinta, mun yi magana wata ran akan wannan. Amma wannan karantin da shi ma wannan babin littafin Risala na hajji ne, to duk ma maimaita waɗannan abubuwa duka don mu tuna wa kanmu. Musamman kuma alhamdulillah darasin namu ya zo daidai lokacinsa. Ko ana shirye-shiryen fara aikin haji. Ko tun daga yanzu ake farawa ko? Eh, tunda wannan har an sanar da rufe karɓar kuɗi. Da kuɗin kowace shekara abin sai du'a'i. Bana nawa ne? Miliyan 8 da 400. Nagge biyar. Ko? Eh, haka wani bawan Allah yake cewa shi in ya sai da nagge biyar ya ishe shi. Irin manyan nan waɗanda suke kowace ta yi miliyan 2. In ya sai da biyar ya gama. Dama yanzu a can ake hararen kuɗin, amma kunan 'yan albashi sai du'a'i. Allah ya sare, Allah ya sare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo ranar da wannan abu zai sauƙi ga al'umma. Yawwa, yana cikin wasu wanda ba musulmi ba sukan kasa fahimta yadda mutum zai spending this lot of money, kuma suke cewa wannan kuɗi mai yawa saboda ya je wata ƙasa ya dawo. Sun manta su a tsarin su, excursion ɗinsu in suka tashi, in dai suna da kuɗin, har tara kuɗi suke domin su je kawai su shakata ma su kashe kuɗin, su yi saɓon Allah da sauransu duk su dawo. Wannan kuma ibada ce, kuma musamman rukuni ce a cikin musulunci, a rayuwar musulmi, ba rayuwar kowa ba. Kuma sannan in ka duba su a tsarin wanda ba musulmi ba, yanzu kuɗin da wani yake kashewa in wani ɗan uwansa ya mutu, su ka san a nan kake ganin kuɗinsu, su ta tara kuɗi ba ci ba sha, amma sai wani ya mutu sai a yi biki, a bikin nan sai wani ya kashe miliyan 10. Yi, don haka ko ina fa mutum akwai abin da ya ajiye, ya yarda da shi, ya amince da shi, zai kashe kuɗinsa. Haka bai kamata a yi ta surutu ba, ba kuma goyon bayan tsadar ake ba. Muna faɗa ne yadda mutum zai samu, kamar da kuke cewa hard menene earned money, kuɗin da da wahala ka same shi, hardly earned money, abin da ka samu da ƙyar kai da guminka ka same shi, to ka je ka kashe shi. To in a ibada ce za ka ji ba komai. Yawwa, da daɗin rai ma kana nema ma yanzu ka ga wani ne kuɗin nasa yana ta neman wace jiha zai je ya samu kujera ba sai ya rasa. Ko a da, duk da yanzu abin ko ina gashi nan dai saboda tsadar abu. Yawwa. Allah dai ya samu dace.
Mu sami inda za mu tsaya saboda na ga lokacin ya tafi ko? Da yawa. Yace faridatun ala kulli man istata'a ila dhalika sabilan min almuslimin. Farilla ne akan duk wanda ya samu iko zuwa ga yin hakan daga cikin musulmi. Duk wanda ya samu iko. Mana istata'a ilaihi sabilan, wannan yayi amfani da shine yadda Qur'ani Allah madauke amfani da wannan lafazi a cikin Alqur'ani. Walillahi 'ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin ko yawwa fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Sai ce walillahi 'ala nasi, lillahi 'ala nasi, ay lillahi haqqun 'ala nasi hajjul baiti. Yin hajjin ɗakin Allah haqqun lillahi, haƙƙi ne ga Allah, 'ala nasi ay wajibi akan mutane. Allah maɗauki ya wajabta akan mutane su ziyarci ɗakinsa, su nufaci ɗakinsa domin su yi wannan ibada ta aikin haji. To amma sai ce mai man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu ikon yin haka, wanda ya samu hanyar da zai je ya haka. Don mun zo za mu yi bayani akan me ake nufi da as-sabil din. Al-ahrar al-balighin, musulmi waɗanda suke, kun ga nan da ya ce ala kull minal muslimin, wa akan wa hajji ya wajaba, to akan musulmi. Sannan akan wa hajji ya wajaba, al-ahrar, ya'ya ba bayi ba, tunda bawa dukiya ce mallakar mai shi, sai idan ya bashi izini. Albalighina, baligai, yawwa, sai mutum ya balaga sannan hajjin farilla ya hau kansa. Idan bai balaga ba, in yayi nafila, bayan ya balaga sai ya sake. An fahimta? Yawwa. Marratan fi umurihi, sau ɗaya a shekara, ai a rayuwa, sau ɗaya a rayuwa shine umurihi, a rayuwa. In ka je sau ɗaya ka yi farilla. Shi yasa Bahaushe yake cewa ya je ya sauke farali ko? Yawwa. Dan mutum ya je shikenan ba a buƙatar ka sake yi. Duk wanda za ka yi bayan wannan sunansa mai nafila. Na farilla dai sau ɗaya ne a rayuwar mutum. To sai mu tsaya nan, sai mu tashi inda ya ce wasabilu. Duk da duk akwai zantattuka wanda suka buƙaci a tattauna a kansu wajen bayanin wasu hukunce-hukuncen, amma dai insha Allah za mu takaita yau a nan ɗin. Darasinmu na gaba, ya Allah ya kai mu, sai mu tsaya akan wasu daga cikin masail ɗin da suke buƙatar a tattauna a kansu, musamman kan na ambata. Za mu yi amfani da wannan dama ta lokacin ya kusa, an fara shirye-shiryen wannan aiki. Kafin mu gama babin, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu shigo da abubuwan da za a amfana, musamman waɗanda suke da niyyar aikin hajji kuma suna cikin waɗanda suka fara ɗaukar matakan yin hakan, wato wajen ko biyan kuɗi ko makamantansu, ko dai ma komai ma mutum yana sha'awar ya ji, saboda hukunci ne da yake da alaƙa da kai a matsayinka na musulmi, ko da baka samu damar zuwa ba. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki ya baiwa kowane musulmi daga cikinmu nan damar yin wannan aiki. Allah subhanahu ta'ala ya yassare shi, wahalar da yayi Allah ya sauƙaƙe ta, Allah ya ba da dama ga duk wanda bai taɓa yin aikin hajji ba, Allah ya ba shi dama ya yi wannan aiki, ya sauke farilla da take kansa. Insha Allah ta'ala dai a cikin darussan da za su zo, duk bayanai da suke buƙatar a faɗe su za mu ƙara tattaunawa a kansu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Amin, amin. Na'am? Eh. An biya masa. Na'am. Na'am. In kuɗi aka bashi aka ce gashi ya je haji, sai ya ga yana da basussuka, A kansa sai ya je biya bashinsa. Amma in kuɗin aka riga aka biya a cikin hukuma alhazai, aka je aka ba kuɗin, ba kai aka ba kuɗin ba, sai ka kama hanya ka tafi. Ba aka je a dawo ma da kuɗi, a'a, shi wanda ya baka haji ya baka kai. Yawwa, da haka ka zama mustata. Wasu ai neman hakan ma suke duk da basussukan nasu, tare da sauƙin da shari'a ta sa a kai cewa in da bashin a kanka ka gama biyan bashi kafin ka tafi. Saboda shari'a ba ta ɗora wa mutum wani abu mai wahala. Duk abin da yake kana da bashi, bashi fa wulaƙanci ne da ƙasƙanci. Shi yasa ake son mutum ya ƙoƙari me ya rabu da shi har ya roƙi Allah, Allah ya raba su. To amma in ku akwai, to duk abin da ya zo sai ka biya kafin ka tafi haji. Ba wai zancen ma ko za a mutu a hanya ko makamantan wannan ba. Tunda in mutum ya mutu ma la'alla a samu waɗanda za su biya masa daga cikin magada ko? Yawwa, amma dai ma'anarsa shine shari'a ba ta takura wa bawa. Amma kuma in aka riga in aka ce biya maka akai, ko an sa ka a list ɗin waɗanda ba za ka ce a ni abin kuɗin ba. Shi mai biyan zai ce a shi ba kuɗi zai baka ba. Allah ya kyauta, duk dai ana yi. Eh, ƙwarai. Wa alaikum salam. Na'am. A Madina jifa kuma? Wanda bai je Maka ba, ai ba shi da haji. Bai ma yi ba, ballantana a ce yayi ko bai yi ba. Ma'ana umara ya je, ko da ke umaran ma dama babu, inda baka je Maka ba, ba zancen umara. Ma'ana tun daga Najeriya ku da kuka tafi, kawai kuka tafi Madina. Kun mene? Me kuka yi a Madina? Eh, zama kawai kuka yi. Eh. Amina ba. Maka, eh. Amma da farkon zuwan da aka je Madina, aka yan kwanaki, an je Makan an yi umara. An je Maka an yi umara. Amma lokacin kwanakin haji ba su shigo ba. Da kuma aka sake dawo Madina, sai kuma lokacin haji sai wasu suka ce su ba za su koma ba, sai suka dawo Najeriya. To sun je sun yi umara amma ba su yi haji ba.
Mun yi aikin hajji da su. Wannan bayan mun haɗa aikin hajji su ba su koma Maka bayan jifa ko kuma har sun aiki. To su ba su koma Maka ba, kawai daga aka abin da ya suka koma Madina.
Suka koma ina?
Sai suka koma Madina.
Ni ban gane zancen ba.
Bayan da suka yi Bayan da suka yi jifa.
Eh. Na'am. To ai ya da farkon zancen ya ce daga Madinan suka ce su ba su koma Maka ba. Ko ba haka bane? Kaga in dai mutum yana Madina bai je Maka ba, ai bai haji ba. Ko dai Mina kake nufi ba Makka ba Madina ba? Ko Mina kake nufi? Mina.
A'a, ai mun haɗa aikin hajji. Ina nufin da aka abin da ba su koma Maka ba.
Da aka yi mai?
Bayan an haɗa aikin hajji.
Oho, yawwa. Dawafin bankwana ne ba su koma sun yi ba. Bayan an gama aikin zaman Mina sun zo sun yi yau. Ai duk zancen da ka bani ɗazu ana Madina ba a ma zo Maka ba. Wasu suka ce ba za su ba. Abin da kake nufi, su da suka yi zaman Mina bayan an yi jifan 10 ga wata, an je an yi ɗawafi ko ba su yi ba? O, ɗawafin rukunin ne ba su yi ba? Da suka yi jifa sai suka yi zaman su a Mina? Sai suka koma Madina, daga Madina kuma sai suka dawo Najeriya?
A'a, ai mu da mu ba kuma da
Watan su 8 a can dama a Madina.
A watan su 8 kai wannan zancen ba na tafiya ɗaya ba ne, ba na tafiye-tafiye lokaci. Ma'ana dai to yanzu me ya tambayar ka?
Tambaya ta su da aka haɗa annan ba su dawo cikin makan sun abin nan ba.
Ba su yi tsawafin ifada ba? Eh, wanda bai tsawafin ifada ba ba haji. Eh, ba haji. Kuma ba a tura wani ya yi maka. Dole shi sai ka koma ka yi. Rukuni ne. Yau da yanka ne sai ka bayar sai a je can a yi maka. Eh, amma tsawafi sai mutum ya je. Eh, tsawafi sai mutum ya je. Eh, amin. Akwai kwamacala cikin harkar hajjin mutanenmu saboda wasu da yawa kawai abin da ya dame su kawai a je ƙasar. Yawwa, kawai ya je dai shi ma ya je Saudiya. Eh, amma zancen ilimin, zancen me aka yi, wani ba ruwansa, hajijiyarsa kawai. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wannan duk yana daga cikin fa'idar ai a zauna ai ilimin. Ko? Akwai mutane da wani tun da yake yana ƙauyensu bai taɓa zuwa airport ta ko'ina ma ya ga haske da ɗau da daudin nan malam sai ranar da za a tashi tun da yake a duniya. Daga ƙauyensu sai kasuwar birni, bai taɓa zuwa wuri mai wuta da yawa haka tar, amma yana shiga jirgi aka ɗauki sai gashi a Jidda. Dole mutum ya ruɗe, ko ba haka ba ne? Abubuwa da yawa, darasi ba gun labarai ba ne, balantana ka ji irin waɗannan labarai da yawa da suke da abin nan. Allah da ya kyauta. Allah, akwai buƙatar amana ce ta ilimi, ɗaliban ilimi da malamai a tashi a ilmantar da mutane, a san wannan addini. Wallahi wajibi ne a ilmantar da mutane. Abubuwan da ake na da suke bayyana na jahilci, musamman mu a wannan zamanin muna ganin akwai karatu amma mutane suna nan da jahilci akan abubuwa na yau da kullum ma da ake ballantana ba wai hajji da ake sau ɗaya a shekara ba. Rayuwar tamu muna da awar akwai karatu ne, amma mutane da yawa akwai karatu amma ba ilimi, ba a ba su shi ta yadda za su fahimce shi ba, ba a sauko ƙasa daidai level ɗinsu daidai yadda za su fahimta ba. Amma an ɗora su akan wasu rikice-rikice da abubuwa. Allah da ya kyauta. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum.